Masail din da Musannaf na Ibn Abi Shayba ya kunsa, na rantsa da girman Allah, din Najeriya babu malamin da ya isa yau ya tashi daga bacci a karanta masa babi a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba ya iya fita lafiya. Wallahi alladhi la ilaha ghayru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato irin waɗannan sai mun ringa musu uzuri da hanzari, ba mu san dalilin da yasa suke irin wannan ba. Lalle a wannan magana akwai rena malaman Najeriya, ka yi magana mutlaka haka ba tare da sa haddi ba. Yawanci mukan samu irin wannan, misali a jami'a za ga ɗalibi ya zo ma da project ko risala, sai ya zo ya ce misali, sai ya sa unwanin shi shine Almadarisul Islamiyya fi wilayati Kaduna. Don wannan sai ka ƙyale shi, sai ya ji ya gama ɗebo duk abin da zai ɗebo, sai ka zo ka ce mai ina makarantar misali Markas Uthman bin Affan, unguwan Kanawa, ban ganta a cikin abun nan ba a san ka ba, tunda ka ce makarantun Islamiyya gaba ɗaya jihar Kaduna za ka yi bincike akai. Daga baya sai ka zo gyara mai unwanin, sai ka ce mai Madarisul Islamiyya, Al-Madarisul Islamiyya fi wilayati Kaduna, abu nan Markazu Uthman bin Affan, unguwan Kanawa, sai ce namuzajan. Kaga yanzu ya sa haddi kenan. Wato in muka tashi kuskuren maganan shi a nan gurin, da ya sani sai ya ce a iya sani na, kaga ya sa haddi kenan, akwai hudud kenan. A iya sani na din Najeriya, iya sani na ba ma, to sai mu ce iya sanin shi ya tsaya, amma ka ce din Najeriya kai generalizing, wannan kuskure ne. A kwana biyun nan an ta tattaunawa akan abin da ya shafi wannan littafin na Abubakar ibn Abi Shayba, ko mu ce al-Imam al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Me yasa wannan littafin aka dinga tattauna shi cewa malaman Najeriya ba za su iya karantar da shi, malam wani ba zai iya karantar da shi ba, don wani ɗalibi ya ɗauka ya ce zai iya karantarwa? Ku tsaya iyakan bakin ɗalibin, amma kar ka shiga cikin malamai, kuma kar ka shiga cikin abin ma da baka sani ba. Najeriya tana da faɗi. Najeriya ta tara malamai ma iya wanda kake gani a TV su ko kake gani, wanda suka shahara ana ganin su a TV. Kai ka san adadin dubban malaman da suke ƙasa wanda ba san su ba, wanda ba su taɓa bari ma an sa musu kyamara ba? Ka san adadin su? Farko, wannan littafin me yasa ake mai wannan cece kuce din, ake ganin malaman Najeriya ba su karanta ba, ko me yasa ma ba sa karantar da shi? Number one, littafin shi malam al-Imam al-Hafiz Abubakar bin Abi Shayba, wannan littafin ainihin sunan shi Al-Kitabul Musannaf fil Ahadith, Al-Kitabul Musannaf fil Ahadith wal Athar na Ibn Abi Shayba. Wato dalilin da yasa wannan littafin ya fita daban da sauran littattafai, littafi ne da tsohon bugun shi ya zo a mujalladi 6, 7, 8, ya danganta da gida da wanda suka yi mai tahqiqi ko wanda suka buga shi. Misali Darul Fikr suna da mai mujalladi 6 zuwa 7 ko 8. Akwai kuma tahqiqi na Muhammad bin Awwama, wanda yake yawanci shine a hannun mutane, mai mujalladi 27. Kaga mujalladi guda 27. Sannan ya littafin ya ƙunshi al-ahadith wal athar da wa'insu abubuwa ma bayan shi, wanda ya gina shi ne akan abin da ya shafi fiqhu, wanda ya buɗe da kitabu tahara, ya kulle da kitabu zuhud da sauransu dai. To abin da ya sa malamai ba za a sa shi a masallaci ba, kai kanka in ka gani ba za ka ce goyi bayan mutum ya zo ya sa shi a masallaci ko a wani majalisi na karantarwa ba, in ba a zaure ba, ko kuma ga wanda ya zo ya ce shi na so a koya masa, ba a sa shi ba. Mu bambance shi tsakanin shi da su Sahih Muslim da su Sahih Bukhari. Shi malamin su ne ma, malamin su Muslim ne, malamin su Imam Bukhari ne. Ya rasu a shekara ta 235. Kaga shi na jin kanshin sahabbai ma da manyan manyan tabi'ai, ina jin kanshin, ina da rayu da manyan tabi'ai, yana jin kuma kanshin sahabbai. Kuma littafin shi ya kasance marji'i a wancan lokacin na abin da ya shafi fiqhu kafin zuwan wa'innan mazahibul arba'a, ko kuma taqriru mazahibul arba'a, wa'innan guda huɗu da muke da su. To abin da yasa ake ganin yayi tsauri, ko kuma da yasa malamai ba sa karantawa, saboda shi littafin Yadda ya tsarin shi ba irin da su Bukhari da Muslim da suka tantance hadisi suka tace, kawai abin da ya rage sai ka zo ka karanta ba ne. Shi a'a, shi in ka ɗauke shi tsakanin, in kana so ba mashi tsakanin su Bukhari da Muslim, shine sai ka ce kaman abinci ne. Ga abinci ya nuna, yana tururi da nama da komai da komai, abin da ya rage kawai ka dinga sa cokali kana ɗauka kana ci. Shine kaman Muslim ko Bukhari. Shi ko in kana kuma kwatanta shi da su, shine shi kuma kaman abinci wanda a ce a kawo masara da duwatsu a cikinta, a ce ana so ka cire duwatsun da ke cikin masaran nan, sannan a je a surfa masaran, sannan a niƙa ta, sannan a tuƙa tuwo, sannan mutane su zo su ci. Shine in ya ɗauki babi kamar kitabu tsahara na farko da ya ɗauka, zai kawo duk wani hadisi da ya shafi ƙabiyar da ya ɗauka, duk abin da ya ɗauka, kamar shiga bayi, hadisan da suke magana akan shiga bayi da kulul khala ko qada'ul haja, duka abin zai ɗauko duka hadisan da suka shafi wayannan abun din, ba tare da ya bambancewa mutlaki ba na cewa wannan hadisin da ifi ne ko wannan hadisin hasan ne ko mawqufun ne ko da sauransu, ba zai wannan abun din ba. Kai ne da kanka, kamar yadda wanda sai ya je ya niƙa, ya surfe, ya dafa, ya tantance tsakuwa zai abu nan, shi kama kai da kanka za ka gano wannan hadisin da ifi ne ko hasan ne ko sahihi ne ko maqtu ne, kai ne zaka je ka gano. So wannan ya sa to ga abinci kawai ya dafi, is ready, sai dai ka ɗauka kawai ka je ka ci. Sai ya sa mutane yawanci abin da ya shafi karantarwa a majalisai da masallatai sai ba ɗaukan wa'incan, ba ɗaukan shi musannaf ɗin na Ibn Abi Shayba irin su ba, sai ake ɗaukan ga wanda ya aka riga aka tace aka wannan, kawai abin da za a iya rage kawai ka karanta mutane, kawai da ka karanta sahihi ne. Maimakon ka karanta musu sai a tsaya kuma a fara tahqiqi, a fara takhriji, a fara kaza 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 kaza. Kawai wannan gashi nan, kawai abin da ya rage kawai ɗauka ne aiki. Shi yasa malamai, amma ka ce wai malaman Najeriya gaba ɗaya ba za su iya karanta ba, za a yi tashin wanda wacce ya karanta ba, wannan gaskiya ba kai ma malaman Najeriya adalci ba. Kuma dama majalisun ku abin da ya saba kenan, zai iya ma kowane malami tsaurin ido ya mai rashin kunya, wanda kuma wannan kuskure ne. Duk maganar da mutum zai yi ringa sa haddi, dama da ka ce a iya sani na, in ka ce a iya.